A ci gaba da fashin baki da kuma sharhi a kan wannan al'amari na turka-turka ta yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. To a yau ranar Alhamis, mataimakin shugaban ƙasar Amurka wato JD Vance ya bayyana cewar lallai ƙasar Amurka ba za ta taɓa yarda ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Domin barin Iran ɗin ta mallaki makamin nukiliya zai ba wa sauran wasu ƙasashe su ma su fara yunƙurin mallakar makamin nukiliyan, wanda ya bayyana hakan da cewar babbar barazana ce ga zaman lafiyar duniya. Sai dai kuma cece kuce da wannan batu ya haifar, musamman game da zargin cewa Amurka na nuna son kai da kare muradunta kawai, ba wai zaman lafiyar duniya take kallo ba, a'a, zaman lafiyar kanta take dubawa, da kuma cewar bata yadda wata ƙasa ta yi kafaɗa da kafaɗa da ita ba. Idan muka dubi bayanan na JD Vance, ya bayyana cewa idan Iran ta samu makamin nukiliya, hakan zai tayar da gagarumar gasa ta samun makaman nukiliya a Gabas ta Tsakiya da sauran yankunan duniya baki ɗaya. Ya ce ƙasashe irin su Saudiya da wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya su ma za su yi yunƙuri domin su ga sun mallaki makamin na nukiliya, wato na ƙare dangi, wanda hakan ya ce lamari ne da zai iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya ko duniya cikin rikici mai hatsari. To amma a fannin dangantakar ƙasa da ƙasa, wato international affairs, a masana a wannan ɓangare sun yi nuni da wani bayani da yake nuna nuclear arms race, wadda take bayani da cewar wannan duk al'amari ne na gasar tara makaman nukiliya da kuma samun makamai na ƙare dangi, wadda kowace ƙasa take ganin samunsa wato shine babban abin da zai bata tasiri da ƙarfi a duniya. Idan muka duba tarihi, za mu ga cewa irin wannan gasa na ƙara rashin tabbas da yiwuwar ɓarkewar yaƙi, kamar yadda aka gani a yaƙin cacar baka tsakanin ƙasar Amurka da Tarayyar Soviet ta Rasha a shekarun baya. Sai dai a nan ake samun babban muhawara. Wasu masana da masu sharhi suna cewa matsayar Amurka ba ta rasa son kai. Suna tambaya ta yaya Amurka, wadda take da dubban makaman nukiliya, za ta hana wata ƙasa mallakar irin wannan makami gaba ɗaya. A cewar waɗannan masana masu sharhi da ganin Amurka a matsayin mai son kanta da kuma daƙile yunƙurin wasu ƙasashe na mallakar makamin da ita Amurkan tana da shi, sun nuna cewa wannan matsayi na Amurka na nuna abin da ake kira a ilimin siyasar duniya da hegemonic hypocrisy, wato babbar ƙasa tana amfana da wani tsari amma tana hana wasu shiga cikin wannan tsari domin su amfana. Don haka wannan ra'ayi ya yi fice a rubuce-rubucen masana irin su Noam Chomsky, wanda ke sukar yadda manyan ƙasashe ke amfani da dokoki don kare kansu su kaɗai, amma suna hana sauran ƙasashe, musamman ƙanana, wajen samun wannan tagomashi. To a zahiri dai Amurka ba ita kaɗai ba ce ma ke da makaman nukiliya. Ƙasashe kamar irin su Rasha, China, Faransa da Burtaniya duk suna da wannan makami na ƙare dangi na nukiliya. Amma kuma an ɗauki Iran ana matsa mata lamba kada ta mallaki wannan makami. Wannan ya sa wasu suke kallon batun ba a matsayin tsaron duniya kaɗai ba, sai dai a matsayin kare daidaiton iko da muradan siyasa na manyan ƙasashe, musamman irin su Amurka, wanda suke kishi kuma suke ƙyamar ganin wata ƙasa ta yi kafaɗa da kafaɗa da su. Masu ra'ayin gadaga a fannin ilimin dangantakar ƙasa da ƙasa, wato realist, wanda suke da ilimi na ɓangaren realism na gadaga, suna cewa ƙasashe suna aiki ne bisa muradunsu, ba bisa adalci ko daidaito ba. Don haka daga wannan mahanga, tsoron Amurka ba wai Iran za ta yi amfani da makamin nukiliya kai tsaye ba ne, illa dai Iran za ta samu ikon da zai rage tasirin Amurka da ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya, kai har ma da duniya baki ɗaya. Haka kuma misali, idan Iran ta mallaki makaman nukiliya, hakan zai ƙara mata ƙarfin siyasa a Gabas ta Tsakiya da ƙarfin faɗa a ji, ya kuma rage ikon Amurka wajen matsa mata lamba ta hanyar takunkumi ko barazanar soja. To wasu masanan suna ganin wannan shine abin da wasu suke kira da laws of strategic dominance, wato a ɓangaren ilimin ƙasa da ƙasa, wato international relations. To a gefe guda kuma Amurka na kare kanta da cewa burinta shine hana yaɗuwar makaman nukiliya domin tsaron duniya baki ɗaya.
Kuma wannan ya samo asali ne daga darussan da aka koya bayan harin Hiroshima da Nagasaki a shekara ta 1945 a ƙarshen yaƙin duniya na biyu, inda duniya ta ga mummunan tasirin makaman nukiliya, wanda ita Amurkan ita ta yi amfani da wannan makaman nukiliyan domin ganin sun durƙusar da ƙasar Japan a wannan yaƙi. Ta harba shi a manyan biranen Hiroshima da Nagasaki na ƙasar wato Japan, wanda kuma har zuwa yau ɗin nan kusan shekaru 81 kenan, amma wannan makami ne na ƙare dangi wato har yanzu akwai nasansa, kuma har yanzu illarsa tana ƙara bayyana a wannan yankuna da aka harba wannan makami. Don haka ake cewa ita Amurka tana kallon illar wannan makami, domin matuƙar ƙasashe suka mallake shi, aka bar shi, wato ƙasashe suna mallaka barkatai, to duniya tana cikin haɗari. Sai dai masu sukar wannan hujja ta Amurka na cewa idan har manufar ita ce tsaron duniya, to ya kamata manyan ƙasashe su ma irin su Amurka su fara rage nasu makaman na wato makami mai linzami na nukiliya, ba wai su riƙe nasu ba sannan kuma su hana wasu ƙasashen mallaka. Wannan shine ma ra'ayin wato wasu masana a ɓangaren da ake kira nuclear disarmament, wato wani theory ne ko kuma in ce wani gundarin bayani ne na masana wanda har yanzu bai samu cikakken aiwatarwa ba. JD Vance dai, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, ya ce shugaban Amurka Donald Trump baya son maimaita kuskuren yaƙin Iraki, inda aka yi amfani da bayanan daga baya aka gano ba su da tushe. Don haka wannan ya nuna cewa Amurka tana ƙoƙarin taka tsantsan, amma har yanzu tana riƙe da matsayi mai tsauri akan Iran na yiwuwar kaiwa Iran ɗin hari. Sai dai waɗansu masanan suna kallon duk wannan wani munafurci ne na Amurka da abin da ake kira pretense, wato tana ta fakewa ne da wasu dalilai na wajen ganin ta cimma burikanta. To a halin yanzu dai ana shirin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a Oman, wanda ake ganin tattaunawa za ta mai da hankali a kan waɗannan batutuwa kusan guda biyu, ko mu ce batutuwa kusan guda ɗaya, wato wannan batu na makamin ƙare dangi. Iran dai ta ce za ta tattauna ne kawai kan shirin nukiliya, yayin da Amurka ke son a haɗa da batun makaman roka da ita Iran ɗin ta mallaka. To wannan saɓani na nuna yadda kowane ɓangare ke kare muradunsa. Sai dai fa ana ganin wannan taro ma da za a yi na Amurka da Iran kan wannan nemo bakin zare na hana yiwuwar ɓarkewar yaƙi, ana ganin cewar wannan zama ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin kuwa Amurka wato muradanta da take da su da bukatunta akan Iran, ita kuma Iran ba za ta taɓa karɓo waɗannan muradai ba, domin Iran ta shirya mallakar makami na nukiliya na ƙare dangi, ita kuma ƙasar Amurka ba ta son Iran ta mallaka. Don haka bukatunsu sun yi hannun riga, kuma zai wahala a samu cimma matsaya. To a cikin Iran kuma idan aka duba za mu ga cewa har yanzu akwai saurin guntun zanga-zangar da ake ta adawa da gwamnati. To kuma shi mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ƙara bayyana cewa da zai fi so Iran masu ƙaunar 'yanci su karɓi ragamar ƙasarsu, amma su masana suna ganin cewa Amurka tana amfani da batun dimokuraɗiyya ne a matsayin makami na siyasa, ba wai saboda tausayin 'yan ƙasar Iran kaɗai ba. Wato dai Iran, wato ƙasar Amurka har yanzu dai tana amfani da waɗannan dalilai na cewar dole a kiyaye ran wato masu zanga-zanga wanda suke ƙin nuna ƙin jinin gwamnatin Iran. To amma masana da dama suna kallon Amurka tana so ta yi amfani da wannan zanga-zanga ne wajen wato wani tsari da ake kira regime change, wato canza gwamnati, wato gwamnatin tsarin musulunci ta ƙarƙashin jagorancin Ayatollah a ƙasar Iran. Amurka ba ta son wannan gwamnati domin ta ci karo da muradanta, don haka take ƙara iza rura wutar wannan zanga-zanga a ƙasar ta Iran. To a ƙarshe dai idan muka duba za mu ga batun Iran da makaman nukiliya ya wuce batun tsaro kaɗai. Batu ne na iko, muradi da adalcin tsarin duniya, wanda dole sai an samu daidaito in ana so a shawo kan matsalar. Kuma hakan yana nuni da gibi da ke tsakanin abin da manyan ƙasashe ke faɗa da abin da suke aiwatarwa, musamman ƙasar Amurka. Don haka dai yayin da Amurka ke gargaɗin duniya kan hatsarin makaman nukiliya, akwai buƙatar tambaya a nan: Shin ana neman tsaron duniya ne ko kuma ana kare tsarin iko da ke amfanar tsirarun wasu ƙasashe irin su Amurka? Wato dai wannan jawabi da Amurka take yi na cewar.